Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Bayani na biyu shine akan abin da ya shahi mai. Mai essence kenan, abin hawa.
Na'am.
Ya wuyata daga jiya zauke yau a cikin garin Tawa. Ya kai matsayin da al'umma da yawa ba su tai wurin ayyuka ba, 'yan makaranta da yawa ba su samu tahiya makaranta ba fa. Saboda mi? Saboda sai an zuba ma abin hawa essence sa'an nan aka tahiya.
Na'am.
A bar maganan ma wai kai kana da moto ko ita tana da moto ta buga ta tahi. A bar magana a tahi naka essence ya ƙare, ka hito ma ga titi kana neman kabu-kabu wanda zai kai ka makaranta ko wurin aiki babu. To abin da muke kiran ƙungiyar station ta garin Tawa shi na su hito su yi ma al'umma bayani, su kira 'yan jarida su faɗi dalilin da ya sa essence yake kacewa sai station ƙwaya ɗaya a cikin garin Tawa. In ka zo ɗin na ɗaya za ka samu essence, kuma jeri na sai ka kai awa nawa baka samu ba.
A faɗi asalin matsala.
A faɗi asalin matsala, yadda 'yan gidan ruwa in za su samu matsala su haɗi, yadda 'yan gidan wuta in za su samu matsala su haɗi, domin al'umma sun dogara da Allah sun mai da al'amurra gare ku. Kenan wannan shine adalci na zaman rayuwa. To abin da yasa essensin nan wa ba ku samun shi, matsala ce muke samu daga Sonidep. Ba a ba mu essence. Kenan mu ko sai mu kai magana sama. Ana ganewa?
Na'am.
A muna adda tsarin mu wanda muka ɗauko wa essence so ɗaya a cikin sati. To dama so ɗaya kin nan in mun ɗauko ya ƙare, kenan dole sai sabon sati kuma mu ɗauko, sai mu ce muku to ku canza tsari.
Na'am.
A cikin girmamawa. Amma in ba haka ba, to wallahi tabbata za mu hito mu yaƙe ku, mu nuna mu duniya cewa kuma kuna mu mutane sabotage.
Na'am.
In dai har babu wani dalili, to za mu tabbata ma duniya cewa sabotage ta kukan mutane a cikin mulki.
In akwai dalili ku
In akwai dalili kuma a faɗe shi.
Mutane su sani.
Mutane su san dalilin da yasa ba a samu essence. In gwamnati ce can daga inda aka samu essence na babu, sai ku haɗi a shi.
Na'am.
Kenan talaka sun san da can na ba a samu essence ko?
Na'am.
In kuma a'a, essensin nan daga nan na Sonidep abba ku samun shi, kuma sai ai bayani.
Na'am.
Mu dai mun san da cewa Sonidep tun daga ran Juma'a vendredi ta sauka aiki sai yau lundi. Kenan in tsari na aggare ku wanda in kun ɗauko essence wanga sati, lundi in ta kama kun ka ɗauko essence Sai wata lundi, to ku sake wannan tsari.
Sai lundi.
Saboda abin da nake tabbatar muku yanzu, duka Tawa da kewaye gaba ɗaya station na aka shan mai. Kenan an wuce tsarin da kuke da shi da. Kenan in su ɗaya kuka ɗauko wa mai, to ya kamata in kun ɗauko lundi, kenan tsakiyar sati zuwa mercredi, jeudi ku ɗauko essence.
Akwai ini na weekend.
Eh, saboda mi? Saboda to Sonidep bata bar aiki ba. Domin al'umma gaba ɗaya kaf daga mutanen daji da na karkara da na ina, station na aka shan essence.
Kenan ɗauka guda ba ta yi.
Kuma ni ban ga dalilin da zai sawa a ci station guda ɗaya ta cikin garin Tawa aka samu essence, sarwa ba a samu essence. Domin dalili.
Na'am.
Sai a hito a huɗu dalili. Saboda haka wannan kira na muke yi da babban murya zuwa ga masu station kinne. In akwai dalili, to a hito a yi ma al'umma bayani. Dan tsakanin ɗan kasuwa da mai saye akwai bayani.
Na'am.
Kuma akwai girmamawa. An wuce lokacin da za a yi tashan mutane kara zube. Kai kai wadda kaka so. A in 'yan gidan ruwa na, in za ku kace ruwa, ku hito ku faɗa ma al'umma cewa to lalle tabbata akwai gyaran da za mu gobe. Sai mun ina ba mu sako ruwa ba, da haka kowa shi da ruwan shi. In wuta ce, to jama'a a yi sanarwa. Ai muna ganin 'yan gidan wuta suna yin sanarwa, 'yan gidan ruwa ma na sanarwa. To a faɗa ma al'ummar Tawa da kewayewa za a samu matsalar wuta ta kwana 2. Saboda wasu ayyuka na muke yi na gyare-gyare ko wasu fotuna na ko wasu kaza-kaza na sun kahoshe. Kenan mutum ya sani hankali ne kwance.
Na'am.
Amma haka kawai a tashi tun daga jiya zauke ga titi na kaka gani ana barin motoci da motuna. Wallahi mota bisa ga titi, moto ana jaye da shi. Haka abu bai yi kyau ba. Kenan in akwai dalilin da yasa haka, to ku yi ku yi al'umma bayani.
Na'am.
Ku 'yan jarida ku zo ku tambaye su masu station kin ne. Uwayen gidansu za ku tambaya, ba masu auna ma mutane ba. Mid dalili, su ba da nasu dalili. In akwai dalilin da yasa, in kuma suna sun kai kuskure na ɗaukowa, sai a yahe musu, ci gaba.
Su gyara.
Su gyara.
Na'am.
Amma al'umma ta kuka da ku. Da wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, mutane da yawa abu su wurin karatu ba yau. Mutane da yawa abu su ma'aikacin nan su ba. Saboda mi? Saboda rashin abin isansa hawa. Kuma mu mun san muna da isansa a cikin Nijar nan dai, cikin Afirka kusa kusa babu wata ƙasa da ta kai gare mu isansu. To ƙa'ana an kai laihi daga gare ku na ko laihi daga sama na? Sai ku yi bayani, sai al'umma su sai inda abin shike. In isansu na abba a barin ku ku ɗauko misali wanda bai wadatar da al'umma, sai al'umma su nemi alhurma ga hukuma. Isansu nan wanda an ka tsara ma mutanen garin Tawa bai wa isassu. Kenan in adadin mota kaza na aka ba Tawa, kakin sati a ƙara musu. Saboda bai isassu.
Na'am.
To haka na aka zaman duniya. Au, komi na hitowa aka yi da shi ga hili a yi bayani ga dalili ga abin da yasa. Sai talaka hankali ne ya kwanta. Amma a zamna kara zube ana jaye da talaka wanda an ka ga dama, wannan hota wucewa. Lokaci ya kai wanda talaka za shi korafi shi faɗi matsalar shi. Kuma in ka cuce shi, daga muryar shi sama.
Na'am.
Kenan in dai ba so kuka yi mu ce sabotage ta kuka cikin wanga mulki ba.
To ku yi magana.
To ku yi magana, ku faɗi dalilin da yasa. Awo. Ku faɗi dalilin da yasa. Dan ban ga dalilin da zai sai yawo a ce yau a nemi isansu cikin garin Tawa a rasa shi. Ni dai ban ga dalili ba.
Na'am.
Eh, akwai shi kuma a haɗe shi. Sai mu sani. To Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya.